Ke Atiku, ni fa Tinubu na fi ki ƙarfi a wannan zaɓe da zai zo fa.
Tinubu kenan, ai ba da baki za ka ce ka fi ƙarfi na ba, sai ka bari sai zaɓe ya zo magani.
To sai me, zaɓe ta zo mana, ai sai dai kewai ka ji an ce Tinubu ya ci zaɓe, ka bugo ka yi min murna.
Tinubu kenan, har ka bani dariya, wai kai ka manta maganar da talaka suke yi a kanka?
Ban gane ba, me gina kuma na me talakawa suna yi a kaina?
Wai kana nufin duk maganganun da talaka suke yi a kanka 'yan Najeriya baka ji abin da suke faɗa ba? To bari ka ji, talakawa sun ce baka da cikakkiyar lafiya, ta ya za su ɗau mulkin Najeriya su baka? Hannunka yana karkarwa, ta ya za ka iya mulki?
To da suna yi wani magana, rashi lafiya ai na Allah ne, kuma kowa ma shi na yin cuta. Atiku, bari ki ji na gaya ma, talakawa sun ce idan suka zaɓe ka, zai ka siyar da Najeriya, kaga ba za su zaɓe ka ba. Gari ni rashin lafiya ne, kuma yanzu ma hakan na samu lafiya.
A ta ina ka samu lafiya? Gashi nan hannunka yanzu ma haka karkarwa yake yi. Batun sai da Najeriya da ka ji kuma ana magana, sharri ake min, kawai dai makirci ake shirya min. Ta ya zan sai da ƙasata ta gado, ƙasar da nima a cikinta nake?
Atiku, ni fa yanzu na fi ka lafiya, ka daina gani na haka.
Wannan ai saɓo kake yi, ni za ka ce ka fi ni lafiya? In ba wasa ba ni da kai a sa gasa.
Wani iri gasa kike so a yi? Ni fa ba tsoron ki na ke ji ba.
To shikenan, tunda baka tsoro na, ni da kai tunda takarar shugaban ƙasa muke nema. A sanarwar duniya za mu yi gasa, duk wanda ya lashe a tsakaninmu shi zai zama shugaban ƙasa.
Wani ya mai sauƙi ne, ni da kai yayi gasan mana, duk wanda ya ci ya zama shugaban ƙasa.
Kana ji na? Ni da kai za mu fita da gudu, duk wanda ya riga shiga bila shine shugaban ƙasa, ka yadda?
Kai, wani gasa naka na zalunci ne, ni da ba zomo ba, ina ni na iya gudu.